To wannan aikin in ka yi shi cikin kwana 9, in Allah ya yarda za ka rabu da irin wannan matsalar da izinin Allah. So sirri ne mai sauƙi kuma yana yi. Da Allah ka a gaji, kada mutum ya gaza. Sai an zo an yadda za ka karya asiri cikin kwana 9 da kanka. Kai da kanka za ka haɗa wannan sirri, kuma asiri zai karye insha Allahu tabaraka wa ta'ala, musamman asirin da ya taɓa jiki, yake sa mutum rashin lafiya ko yake sa mishi kasala, ya zama duk abu mai amfani zai dinga yin ganda wajen yin sa, sai ya ji ba zai iya ba, da shauran makamantan irin asiri mai irin wannan matsalar. Kai har ma sihirin da ya taɓa maka ƙwaƙwalwa, ya juya maka tunani, ya zama tunaninka ya dawo ba mai kyau ba. Kullum kai rayuwa kana mata shu'umci, wato gani kake kawai kai sharri kake ƙirgawa, sharri ne kawai zai zo maka, baka tunanin alhairi da shauransu irin wannan. To wannan aikin in ka yi shi cikin kwana 9, in Allah ya yarda za ka rabu da irin wannan matsalar da izinin Allah. So sirri ne mai sauƙi kuma yana yi. Da Allah ka a gaji, kada mutum ya gaza. Sai an zo an ba da sirri, ko mutum sai ya zo ya biyo ka private, ya maka maganar ka bashi wai sirri na karya asiri, ko ya ce ka bashi sirri na kaza, wanda ka riga ka ba da sama da 30, 100 a irin wannan topic ɗin da yake nema, kuma ya dawo wai private yana nema ka bashi wani abu private. Da Allah ka zo ka duba ka gani, ka zaɓa. Amma ka zo ca nake koma channel ka je ka duba wanda ka ga za ka iya a ciki ka ɗauka. Duk wani abu da ka bayar, abun da ka aminta da shi ne ka ɗauka ka ba da. Kar ka zaci wai wani ake, in ka zo wani zan baka a ɓoye daban kuma. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Sannan masu waya a ci gaba da mana haƙuri, ba lokacin kira ne ya canja ba, yana nan kwana 5 a sati, Asabar, Lahadi, Litinin, banda Talata, Laraba, banda Alhamis, sai Juma'a, ranaku 5 a sati. Agogon Najeriya ƙarfe 10 na dare zuwa 11. Amma yanzu muna cikin zarufa, a yi mana haƙuri. In an same mu to falillahil hamdu, in ba a same mu ba kun san me muke ciki a yanzu. Sai a ci gaba da kira dai a wannan lokacin, a yi mana afuwa. Yadda za ka yi wannan aiki shine za ka sami ganyen magarya. Ganyen magarya ka ɗan samo shi da ɗan dama yadda zai maka kwana 9 kana aikin nan da shi. Idan ka tashi kullum za ka sami ruwa, ruwa kamar lita 1 ko rabin lita. Sai ka samu ka karanta wannan aya ta cikin Suratul Furqan, aya ta 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Yadda aikin yake, rubutawa ake gaskiya. Rubuta ayar ake ƙafa 77, 77. To amma in kana gurin da rubutun zai maka wahala, to sai ka karanta ƙafa 77 sai ka tofa a ruwan. In kuma da inda za a yi maka rubutun, sai an ringa maka rubutun ƙafa 77. In an zo sai ka wanke. In ka wanke wancan ganyen magarya, dama ka daka shi ya zama gari, sai ka ɗiba ka zuba kamar rabin cokali babba, sai ka zuba a cikin ruwan nan da ka yi rabin lita ɗin nan. Sai ka yi bismillah ka sha rabi, sai ka rage rabi, sai ka shafe jikinka da shi. Wannan gobe ma a daɗa rubuta maka 77, ka daɗa wankewa ka zuba ganyen magarya rabin cokali, ka juya ka sha, ka rage ragowa ka shafe jikinka. Jibi ma a daɗa rubuta maka. Haka za a yi tsawon kwana 9. Ba rubutu ɗaya ake yi a kwana 9 da shi ba, kullum sabon rubutu. Kai ma mai tofi, kullum sabon tofi. Haka za ka yi har tsawon kwana 9. Allah ka datar da mu da ijaba. Ma'assalam.